Can we know your name, sir?
My name is Sani Yusuf Salihu, and I'm the Kano State Coordinator of the Coalition of Northern Groups.
Okay. So, what is this peaceful protest all about?
Well, as you can see, and I believe you all know what we are facing, the challenges we are facing in this country, which is the issue of insecurity. We all know this because these are things that are physically happening. We are feeling the pain by extension. And if care is not taken, this thing is going to come right onto our doors. And it will now start picking people that we know, people that we have blood related to. This is a national issue. It's not something that has to do with politics in one way or the other. We are talking about the lives and properties of Nigerians. We are not talking about whether APC or PDP or any other thing. This is a matter of national security. And the number one priority of the government is to save the life and property of the citizens. So that is why. So, Hausa? All right. To, sunana Sani Yusuf Salihu, kuma ni ne shugaban ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyin matasa na Arewa. Kuma wannan wato zanga-zangar da muka fito na lumana, mun fito ne don mu bayyana ɓacin ranmu da alhini dangane da matakin da muka ga gwamnati take ɗauka dangane da wannan kashe-kashen da ake yi. Wannan kashe-kashen da ake yi, kashe-kashen da ya shafi kowa, ya shafi ɗan ƙasa. Ba maganar siyasa ba ce, ba maganar wani yanki ba ne, magana ake na ƙasa. Kuma a matsayin gwamnati, duk inda aka sani, an san cewar abu mafi mahimmanci, abu mataki na farko, babban abun da ya kamata su mai da hankali a kai shine su kare rayuka da dukiyoyi na al'umma. To idan ya kasance cewa kuma ana kashe mutane, idan ya zo kasance cewa kuma an zo an samu matsala cewa waɗanda ake so, waɗanda ake governing, waɗanda ake gudanar, waɗanda ake kula da su din, kasance kuma ana kakkashe su, to me amfanin kuma gwamnatin?
A taƙaice, what is the key message?
Da key message anan shine lallai lallai ya kamata gwamnati, mu mutane ne masu bin doka, mun santa, mun san mahimmancin ta. Don haka har izuwa yanzu Najeriya take a cikin zaune lafiya, musamman ma arewa, saboda mutane ne wanda muna da jagorori, muna da manya. Abin da muke kira da gwamnati shine lallai ta mai da hankali. Waɗannan mutanen ba aljanu bane, kuma ko da aljanu ne, ya ci a ce ba na a cikin mutanen muwa dai an samu waɗanda suke sun wuce wannan wurin, an musu ruqiya, an wuce wannan wurin. Ba zai yiwu ba ana kashe mutane kuma a arewa, mu da muke musamman ma yankin arewar, yanzu wata tafiya a mota ya zama masifa. To abin da muke kira shi, lalle su mai da hankali, dukkanin matakan da ya kamata a ɗauka, lalle gwamnati ta ɗauka dangane da kayan aiki wanda za su ba wa jami'an tsaro, saboda kullum kukan da muke ji ɓangaren jami'an tsaro shine wa'annan mutanen sun fi ƙarfin su ta fannin kayan aiki.
To, mun gode.
Ƙarin kuɗin mai.
Ai in kana pushing abu.
To, kamar da ake gani, gamayyar ƙungiyoyin Arewa kenan suka fito domin yin zanga-zanga da nuna rashin jin daɗinsu bisa kashe-kashen da ake a arewacin Najeriya, musamman arewa maso yammacin Najeriya, inda waɗannan matasa 'yan asalin jihar Kano, 'yan Najeriya, suka fito a nan gaban sakatariyar 'yan jarida, wato NUJ sakatariya ta jihar Kano da ke Farm Center a jihar Kano. So amma kamar da suka tsara za a yi wannan zanga-zanga, zanga-zanga ba ta tabbata a yadda suka tsara ba sakamakon jibge jami'an tsaro da aka yi daga hukumar DSS, hukumar 'yan sanda da kuma 'yan civil defense. To, kamar da ake gani kuma daga can rukuni ne na jami'an tsaro na hukumar DSS, inda su ma suke jibge tare da matakan makamansu suna jiran wata kwana. Radiya, menene makasudin fitowar ku wannan zanga-zanga ta yau?
Makasudin fitowar mu Ya sani cewa tsaro muke nema a ƙasar nan, wanda kuma dukkan alamu gwamnatin ta riga ta gaza, ba za ta iya ba. Shi yasa muka fito mu nuna musu cewa mun farka, abubuwan da ake ya riga ya ishe mu. Shugaban ƙasa ya riga ya gaza, kuma ya ki nuna cewa din ya gaza. Mutane da yawa ana mai da mata zaurawa, ana mai da mu marayu, ana kashe mana mazaje, ƴaƴanmu suna zama marayu. To don haka wannan abin ya riga ya ishe mu, shi yasa muka fito mu nuna wa duniya cewa abin ya ishe mu, a kawo mana ɗauki. Idan shi ba zai iya ba, duniya ta kawo mana ɗauki.
Ya sunanki?
Sunana Zara Ibrahim.
To Malama Zara'u, menene makasudin fitowar ku wannan zanga-zanga a yau?
Makasudin fitowar mu dai, kamar yadda kowa ya sani, wannan al'amuran rashin tsaro da ya addabi al'umma shi ne dalilin fitowar mu. Kuma mun fito, ga mu muna tsaye, insha Allah muna kira ga mahukunta da lallai su fito su tsare mu, su tsare mu, su tsare mana ƴaƴayen mu, su kare mu daga sharrin fyaɗe da ake wa al'ummar mu, da kisa da ake kashe mu, da wannan bandits da suke domin karɓar kuɗin fansa. Lallai lallai muna kira da hukuma ta fito ta ɗauki ƙwaƙwaran mataki akan wannan al'amari.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka.
Sorry?
Za mu so mu ji sunanka.
Sunana Sani Yusuf Salihu.
To menene makasudin fitowar ku wannan zanga-zanga a yau?
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, abu ne wanda yake yana
Faɗin sunanka.
To assalamu alaikum. Mai sunana Sani Yusuf Salihu, ni ne shugaba a mataki na jihar Kano na gamayyar ƙungiyoyin matasa na Arewa, wadda aka fi sani da CNG. Kuma abin da ya janyo fitowar wannan zanga-zangar lumana, kamar yadda ka sani, akwai matsala wacce take ta shafi kowa, kai ma ka san da wannan matsala ta harkar rashin tsaro da kuma wata jita-jita da muke ji na dangane da harkar maganar price na mai. Amma mu maganar da muka fi damuwa da ita yanzu shine magana harka da ya shafi harkar rayuka na al'umma wacce suke 'yan ƙasa. To wannan shine dalilin da yasa muka fito don mu zo mu nuna ɓacin ranmu, alhinin mu dangane da yanayin matakan, irin matakan da muka ga gwamnati ta ɗauka dangane da harkar tsaro a wannan ƙasa.
To wani sako kuke son isarwa da wannan fitowa ta ku?
Wannan sako ne ai bayyananne, magana ce ta lallai lallai gwamnati ya kamata ta ɗau mataki, because idan aka ci tafiya a haka, za a kai kan kadamin da al'umma za su fara ɗauka. To wannan abun shine ba masu, saboda mu mutanen arewa mutane ne wanda suke mun san doka, muna binta a koda wani lokaci. Yana daga cikin dalilin sa ma ake ganin mu kamar mutane wanda musamman abin da muke ba komai. Wasu ƴan uwanmu daga wasu yankunan na wasu ƙasashen, kullun kiran da suke shine wai me muke yi, me matakin da muke ɗauka. To mu abin da muke so, mu muna da manyan mutane, muna da manyan arewa wanda suka mana magana muna ji. Mu mun gaya musu lalle su kira da gwamnati, lalle lalle a zo a ɗau mataki. Waɗannan mutanen ba aljanu ba ne, duk inda suke aje a yi fishing ɗinsu out. To wannan shine kiran da muke a bawa jami'an tsaro su kuma makaman da suke buƙata na yaƙi da wannan abu. Mu kuma ba maganan gudu ba ja da baya, sai mu dinga kira har sai an saurare mu, saboda wannan maganan, wannan harkar tsaro da ake fama da shi, magana ce kamar a wutar daji. In kana ganin cewar ai abu ne ya shafi wani yanki, to kana tsaye a inda kake, yau da gobe wallahi sai ya ƙaraso inda kake. To mu wannan abu shine muke kira lalle lalle a datse wannan abu, lalle lalle a fito da kayan aiki a ba wannan jami'an tsaron, a mai da hankali kuma a saura a gama da wayannan mutanen. Mutane kashe kashe rayuka ake, kana kallon abin da ya fara Sokoto, a ce wai wajen inda ake maganar jana'izan wayannan mutanen, ban ga wani kwamishina ba, ban ga wani jami'i na gwamnati ba, wani babba a wajen. Me irin wannan? Su 'yan tawayen su aka kashe a nan ko kuma al'umma gari? To ya zama wajibi dole ne mu fito mu nuna, kuma mun kafa mun tsare, lalle sai mun ji gwamnati ta wani mataki mai inganci dangane da wannan.
To a ƙarƙashin wace gamayya ko ƙungiya kuka yi wannan fitowa yau?
A cikin gamayyar ƙungiyar matasa na Arewa wadda ake kiranta da Coalition of Northern Group, wato CNG.
Madalla, mun gode. Yawwa. To za mu so mu ji sunanka.
Abba Hikima sunana.
To menene makasudin fitowar ku wannan zanga-zanga yau?
Makasudin fitowar mu shine halin da Arewa take ciki, shine yankin mu, kuma ƙasar mu ce wannan Najeriya, ba mu da inda yafi nan, kuma abubuwa su lalace, kowa ya gani, kuma clearly jami'an tsaron ba za su iya magance wannan abu da yake faruwa ba. Saboda akwai buƙatar, gani nan, akwai buƙatar jami'an tsaro a ba su makaman da suke buƙata su iya facing wannan mutane. Akwai buƙatar a ƙara ɗaukan jami'an da kansu saboda sun yi kaɗan. Maganar da muke yanzu a Najeriya gabaki ɗaya 'yan sandan ba su 300,000 da wani abu ba, kuma a cikin 300,000 ne kusan 180,000 suna gadin VIPs ne.
A dai lokacin da ƙauyukan babu police stations, babu outpost, babu komai. Saboda akwai buƙatar a ƙara ɗaukar jami'an tsaron nan, sannan kuma a yi withdrawing ɗin wanda ake ba wannan mutanen shafafu da mai, saboda idan har ba a samu tsaro a ƙasa ba, ba shi da amfani a sama. Shine abin da muke magana. Sannan kuma Buhari ya tashi ya buɗe idon sa kan abubuwan da ke faruwa. Service chiefs ɗin mu su koma inda ake wannan abubuwan. Na tuna akwai standing order da president ya taɓa ba ma former IG. Yanzu ne lokacin wannan IG, wannan order ɗin. Su tashi su koma inda ake wannan abu. Me suke a Abuja? Su koma gurin, sai su zauna a gurin nan. Kullun za a yi wani abu, za a ga cewa jami'an tsaron nan ba wai babu su ba ne ma, kusan zaka ce za a ga sun zo sun taru sun yi abubuwan da suke ba. Amma idan hari ne ake kawai village ko wani ƙauye ko me, sai awa 2 ana abin da ake ba tare da wani ya zo ya kawo musu ɗauki ba. Wannan abun kunya ne a ƙasar mu Nigeria, lion of Africa. So it doesn't make any sense. They should wake up, they should do what they have to do.
To, a ƙarƙashin wace gamayya ko ƙungiya?
Yanzu ana ganin kamar kun fiye zafafa, ku ƙyale jami'an tsaro su yi aikin su.
To, zafafawa me ake? Shekara nawa ake magana yanzu? Boko Haram shekara nawa ake magana? Banditry shekara nawa ake magana? Ba magana zafafawa a cikin wannan abin.
Ko me yanzu me kuke so gwamnatin tarayya?
Abin da muke so, ta yi abin da ya dace. Ta yi abin da ya dace, ba wani abu ne wai a ɓoye ba ma. Ta yi abin da ya dace, which is a hana wannan kashe-kashen da ake. Jama'a su iya bacci idan idon su guda biyu a rufe.
Gwamnatin tarayya tana cewa jami'an tsaron nan ma babu su da yawa.
To shi ne sai a ɗauki wasu. A ɗauki wasu.
Akan zama nan.
Yes, so it's alright.
Ina za je?
It's fine.
Ina za je? Ina za mu je? Ina za mu je?
Kuma ina
To, kamar da ake gani, waɗannan matasa masu zanga-zanga sun baro inda suke zanga-zangar sakamakon kira da hukumar 'yan sanda ta cewa a su dan matsa daga nan su dawo bakin sakatariyar 'yan jarida ta jihar Kano domin su ci gaba da gudanar da tattaunawa da ake da kuma ita zanga-zangar da ake. To, a yanzu ana motsawa, inda kai tsaye za a nufi nan sakatariya ta NUJ da ke jihar Kano a nan unguwar Farm Center ta jihar Kano.
No problem. Gaskiya.
Za mu yi identifying din members sun ku su shiga.
Eh, to iya members ɗinmu na 'yan jarida.
Ni ina tsaya nan.
To shiga da kanan gurin, Zango wuce.
Sai Zango.
Zango wuce. To wuce, Zango wuce, wuce Zango.
Wanda kace ba zai shiga ba zai shiga ba.
To, a yanzu ana barin 'yan jarida su shigo ita sakatariya ta 'yan jarida, wato NUJ, domin tattaunawa da kuma karanta saƙon manema labarai wanda za a gudanar a cikin sakatariyar.
Na sani. To ai kaga yanzu ba allow mu a ɗauki hoto a yi komi a nan.
Ai kaga ya hana shigowa.
A wai. A sai
Shi bara mu magana da shi. Kawai shi ne muke so mu magana.
To ba matsala. Ya shigo.
Shi kaɗai ne.
Eh, ya shigo, ya shigo.
Allah dan Allah.
Ba matsala wallahi. Bara mu shiga su dawo. Eh, bara a yi musu magana.
Bari ya shigo.
Abba Hikima.
Kai, ba za mu kulle mutum ba, ya za mu kulle? Ƙyale shi, DPO alaikum. Dan Allah kai. Kai, da ka taka. Dukkan mu. Allah ba za mu ci zarafin kowa ba. Kuma za mu mutum abunan yawa. Salamu alaikum. Da Allah zan yi magana. Ina barista? Barista. Salamu alaikum. Mu fahimta dukan mu Kanawa ne. Kuma ba mu so wani abin da zai kawo mana abuse of peace da muke da shi.
To abokina dan mu je.
Akwai the city is impregnated with abin ba jiya kwana muka yi. Jiya kwana muka yi, kana ji ko? Mu jiya kwana muka yi, mutane kuma suna nema su yi hijacking din any little gathering. Yanzu kaga magana kake any gathering da aka taru, wani zai filterin cikin mu. Yanzu da aka zo shiga nan, wannan ba ya ware wani ya ce ba zai shiga ba, ko ba haka ba? To still wani enemy din mu zai iya infiltrating. Ka fito with all good intention, ko ba haka ba? In aka zo abu ya zama out of order, kaga abu ya canja direction. Wani shi ya shafa maka abin da kai baka ka zo with all good intention. Ku yan boko ne, journalist ne, ana ba ku all regards, ko ba haka ba? Mun ba ku intelligent report what is going on ground. Akwai pending crisis, akwai yara masu shiga crowd sai amfani su dinga ƙwace wa mutane waya, ana dan samun rowdy situation. Dan Allah da in aka zo, ai kaga at the end of the day it zai zama regrettable gathering. But in kuka zo jiya, akwai retired soldiers, ka gane ko? They wrote officially. Da suka zo, tun daga inda suka tashi aka ba su escort back and front. Muna escorting ɗinsu har government house. Suka zo, wakilin gidan gwamna ya fito ya karɓi complaint ɗinsu a rubuce. Suka zama satisfied, suka ce za su tafi gidan sarki. Still muka yi detailing din escort back and front. Suka je suka samu mai martaba, nan ma suka yi register din the same grievances nasu, suna ba a ba su pension, sun yi retire, this and that, they are dying one after the other. Why don't we reserve? Me yasa ba za mu samu time mu yi wannan organize arrangement din ba? In kuka rubuta yanzu wa CP the director of SS, I swear, na tabbata duka yanzu ana demokradiyya ne. Everybody has the right to demonstrate and express his own position.
Ka kai kayi assurance in aka rubuta za a yi.
Za a yi.
Najeriya ce mun
Na rantse da Allah za a yi.
Ko assurance. Kai ka ba da assurance. A rubuta
Officially. A baka. A bani. Ni ne DPO Farm Center. Ko barin ma za a ba ku security bayan ku, security gaban ku, sai kun je har inda za ku yi delivery din message ku officially, a karɓa a kai drive wurin. Dan Allah, dukan ku yan boko ne, gentlemen ne, Kano commercial center ne. Mun san kuma kai ka san dai kana ganin da kai dan jarida ne. Ka san social problem da muke da su.
Muna da yawa.
Ba matsala.
Mun gode.
Barista.
North is bleeding. North is bleeding.
Barista.
North is bleeding.
Za ya rubuta.
I will talk now. Just let me talk. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kowa ya sani, abin da ya kawo mu gurin nan shine mu zo mu bayyana bakin cikin mu da abin da ya faru a ƙasar mu. Issues number guda biyar muke da su. Number one and two akan security agencies ne su da kansu. A yi staffing ɗinsu, a ba su kayan aiki, a ba su weapon ɗin da suke buƙata domin su iya kare mu. Idan ba a ba su ba, su iya komi ba.
Mun gode.
Shine number one and number two. Number three, duka mutanen da aka yi kidnapping, a rescue din mutanen nan, an san inda suke a places like Adamawa da sauransu, ana ganin su a hills, ga su can in dare za su sako, an sani.
Har maulidi suke shirya.
Har maulidi suke gayyatar mutane. I will just submit now. Ka gane? Number three. Number four, dukan mutane da ake a ƙauyuka da sauransu da highways din mu, a ba da security presence ɗin nan. Lokacin ana gyaran airport din Abuja, mun ga me ya faru, ba abin da ya faru a hanyar nan. Amma yanzu aka daina fa, ba abin da ke faruwa ba kenan.
An samu ci gaba,
Ko haka ba? So abin da muka fito nuna gaya wa gwamnati shine, kuma mun san gwamnatin Najeriya is capable. Nigeria is Africa's super power. It has all it takes. Mu wurin miliyan 200 ne a ƙasar nan. Yan iska ma suna zuwa suna cin kuɗin mutane, suna kwanta a su abubuwan da za su yi. A ɗauki mutane a ba su aikin nan, ai abin da za a yi shine point din ba, shine long and short of our point.
Akwai a rubuce yanzu?
Ba mu da shi a rubuce.
Amma za mu rubuta.
Excuse me, kuma ba ma buƙatar mu rubuta. A 2005 Court of Appeal ta canja Public Order Act wanda yake buƙata. I will submit now. I will do what you want. Ta canja. Ba ma buƙatar mu gaya wa kowa in za mu yi protest.
Allah ka bari.
Sannan kuma uzurin da ake kawowa na cewa idan an fito wani zai infiltrating, alhamdulillah. Tun jiya an mun waya a DSS, an gayyace ni ma, an yi kaza, an yi kaza. Abin da ake nufi shine, tunda dai kun san cewa zan fito protest nan, gashi tun jiya ake gayyata ta. Ko abin da wani yake nufi shine, idan muka fito, kusan da fitowar mu kenan. Sai ku ba mu tsaron da muke buƙata. To amma da my point din mu shine wannan abin da muke zo muka yi yanzu, ni.
Ni a fahimta ta, jama'a, mun yi achieving din goal din mu, kuma ba point mu ta yin wani abu da ba shikenan ba. Abinda muke so mu yi a wurin shine press conference ne. An rufe, an ce mutanen ma su mai da kuɗin press conference.
Salamu alaikum.
Excuse me, let me submit. I will give you my own version ne, ko ba haka ba? To saboda haka ina ga tunda mun yi wannan taron, mun aika wannan message din ga yan jarida sun ɗauka, wannan abun zai je inda ya kamata ya je. Kuma ba mu samu crowd da muke buƙata ba. Of course these guys are not really ready for this. Kuma akwai issues din da ya kaɗu magana gaskiya, akwai issue magana da cewa wasu za su ce wasu infiltrate, although ba magana ba ce ta backing down. Mu a da muka yanzu, wallahi tallahi, ko kashe mutum daga a kashe shi, saboda a Najeriya yanzu babu mutumin da yake safe. Idan kana tunanin cewa by not coming out shine kake safe, kana da kanka, because kana gida za a zo a kidnap ɗin kuma aka da abin da za a yi maka. We are all vulnerable. Ba wani abu gare mu ko wani abu ne sauransu, amma muka ga cewa ya kamata mu fito mu yi wannan abin saboda ba mu da inda fi kasan nan. So ni a shawara ta zan yi magana sauran comrades ɗin, ina ganin mun yi achieving point ɗin by now, coming this far, and like he said, za mu ƙara zama da sauran dukkanin gurin. Kowa is interested. Ni ba na son ce ga wani shugaban wani abu kowai. Everybody is equal here. Za mu zauna mu ƙara negotiating akan me ya kamata mu yi, mu rubuta musu din, su ba mu abin da suke buƙata din.
Insha Allah.
Kuma in ba su ba mu ba, amma za mu fito.
Insha Allah.
Za mu rubuta musu, ya mu sharadi su ba mu abin da muke buƙata a rubuce. Idan ranar ta yi ba su ba mu ba, ko an ba mu ko ba ba mu ba,
Za mu
Wannan shi ne.
Greatest Nigerian student! Agriculture Nigerian student! Greatest Kaka! Militant Kuku! I want to say! I want to hear! I want to affirm! I want to reaffirm! I want to echo! Barista zai yi magana.
An riga an gama magana.
Eh, address the crowd. Ai dispersing ɗinsu za a yi.
Gentlemen, we thank you for coming out. You guys are real comrades. It has been proved that you cannot be intimidated. So you guys can now go back and then we see what these guys will do, and then we will write them officially. And if they fail to respond, we will come out anyway. Thank you.
Alhamdulillah. Bukatar mu ta biya.
Ina ogan?